Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar tun bayan abin fallasan nan da tunan asirin da ya faru na asibitin nan mai zaman kansa da ke unguwar Kwanar Ganduje, marasa lafiyan da suka sha da ƙyar a wancan asibiti har ma da iyalan mamatan na ci gaba da labarta yadda aka nemi musu yankan kunkurin bala a wancan asibiti, kuma da mamaki shiru kake ji an rasa mai tausaya musu. Haushin kaza akan ce huce kan dami, wani magidanci ya zage ƙwanjinsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi akan matarsa. A ƙarshe dai maganan nan da nake maka mai sauraro ya karya ta ƙal tana can a gadon asibiti.
Ban san zai dake ni ba, mun riga mun kwanta. A lokacin ya zo ya ɗauko taɓarya. Ina ta ihu, ina ta ihu, ina cewa a taimaka mun. Duk dama a hanci na har cizo na ya a sama hanci, zai cire ma hancin. Sai ya ce wai dan Allah wai in rufa mai asiri.
Yayin da 'yan kasuwar filin Idi suka maka gwamnatin Kano a kotu, ciki kuwa haddasa Cinedu tare da fara jiyo ƙanshin karɓar diya. Tsohon gwamnan Kano Kwankwaso ya bayyana cewa batun rusau wasa farin girki. Matuƙar dai aka ci gaba da hada-hada a filin masallaci, yayin da batun sarakuna kuwa karatu na musamman za a yi wa waccan matsala. Shi kuwa matashin nan da ya hallaka babansa a unguwar Tudun Yola ya gurfana a kotu. Sai dai a yau ɗin ma wancan matashi ya bayyana cewa wai ai ba mahaifinsa ya hallaka ba, shi ɗan ya kashe. A don haka ne ma kamata ya a yaba masa, a kuma gode masa dangane da wannan namijin ƙoƙari da yi. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne yake muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da ‘yan magana kan ce mai komai da akwai. Komai ɗin ma fa komai. Ab ta fari mai sauraro, yau ma dai shirin kamar jiya za mu faro ne da batun nan na unguwar Dawakin Dakata da ajiya muka faro yadda wasu ‘yan ƙasa na gara a unguwar suka kama wata mata da ake wa laƙabi da Anti a lokacin da ta fito daga kemis ɗin wani likita, da daga bisani ake cewar ashe dai duk tsawon lokacin da ya kwashe a waccan unguwa unguli da kan zabo kawai yake wa mutane, ba ma dai cikakken likita ba ne. A jiyan dai mai sauraro kaji yadda suka bayyana yadda suka kama wannan mata riƙe da jinjiri a buhun bakku tana yunkurin tserewa, sai dai mai sauraro ka san abinka da haƙƙin rai da kuma haƙƙin wannan ɗan mala'ikan Allah. A ƙarshe dai Anti ta zo hannu bayan da fusatattun matasan suka nemi lallasa ta. A ƙarshe dai saboda da manya a kusa aka miƙa ta gaban 'yan sanda.
Jariri yana da rai yanzu, an je an masa wanka, an sa DPO ya sa wata woman police ta ɗauke shi, ta je an masa wanka, an siyo kaya an samar, domin da safe ni ƙarfe 8 na safe ni sai da na je na ga jaririn, na kai masa tawul, na ce a rufe shi da shi. Kuma cikin ikon Allah, kamar bayanan da suke faɗa, baba jaririn sunanta Aisha. To ina Aisha take? Ina wanda ya zo da Aisha? Babu, sun ƙi su faɗa, amma dai su masu laifin, amma dai mun san idan bincike ya tafi gaba za a fito da ita. Mu abin da muke so, duk matsalolin da muke samu a Dawaki da sabuwar Dakata da tsohuwar Dakata tun a da, sai an nemo mana yaya abin da yake. Wannan shine abin da muke kira.
To sai dai mai sauraro ba fa nan gizon ke sakar ba, domin kuwa wata majiya a unguwar ta bayyana mana gami da tabbatar mana da cewa batun shi wancan mutum da aka yi zaton likita ne da ƙarshe yanzu kuwa ta tashi safara kawai ake yi ta jarirai, abin da ya ma wuce hankali, domin kuwa ya fa shafa lokaci a waccan unguwa har ma a idan mutane ya sha ambata cewa yana sana'ar zubar da juna biyu, a haka kuma al'ummar unguwar sun ji sun gani suka kuma ci gaba da zama da shi a haka. Kai karuwar lahi ma a cewar waɗancan magidanta mazauna unguwar ta Dawakin Dakata sun kuma bayyana cewar idan ma mace ta zo a zubar mata da ciki, wanda a lokuta da dama idan ma ba ta son zub da cikin yakan ɗauki mace ya je ya sama mata ɗakin otal ya kuma ajiye ta gami da biyan kuɗin ɗakin da duka wani abin buƙatar ta har zuwa lokacin da za ta haihu, wanda kuma a rubuce za a yi, domin kuwa duk kuɗin da ya kashe na otal da abinci da tsawon lokacin da mai juna biyun za ta shafe a otal ɗin shi dai ribar wancan jinjiri, wanda kuma ba wai a zube za a yi wannan magana ba, a rubuce za a yi ta. To amma dai ko da a wancan lokaci an samu wanda suka nuna rashin jin daɗinsu tare da kuma rashin amincewar ci gaba da zama da Dominic a waccan unguwa. To amma dai kamar yadda suka shaida mana a lokacin da suka bayyana haka, haka aka dinga nuna su da baki da cewa wai ai suna nuna wariya, wariyar da ƙarshe dai ta tabbata, ɗauki ɗaiɗai ake wa 'ya'yan jama'a. Na dai tabbata abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Idan ka je Enugu ko Anambra a ce maka ga wani mazauni na musamman mallaki ne ko kuma mutumin Kano ne ko kuma Arewa yake ɗan far da shi. To amma dai duk da yake dai mu ɗabi'ar mu da kuma addinin mu bai nuna mana ai wariya ba, babu komai amma fa iyana. To sai dai ga mutane irin su Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah ya bayyana cewa babban abin haushin ma sakaci ne da ya yi wa mutanen yawa.
Amma fa a lokuta da dama idan dai ɓera da sata, daddawa ma da ɗan karen wari.
Wato mu al'ummar Bahaushe har abada ba abin da muke iya yi sai surutu. Ba wani abu da za mu iya yi wanda ya dace mu yi abin da ya dace mu yi kanmu makoma, domin duba da mahukunta ba su da yawan da za su iya gabatar da ayyukansu. Mu kuma gashi mu ma muna da yawa, tun da 'yan sandan nan da jami'an tsaron nan ƙwaya nawa ne, ko mutum miliyan nawa ne a Najeriya, ina za su iya kulawa da abubuwan da suka shafi al'umma? Ba za su iya ba. Dole sai kun yi wa kan ƙungiya, kun kuma bi tsari na doka. Idan kun ga matsala ku sanar da hukuma. Amma wani irin sakaci ne, jariri ba wai yaro mai tafiya a ce yana ana yana kwance ya fita, ya kana bacci ya fita baka sani ba. Jariri a ɗauke shi daga gaban uwarsa, mai ko ɗan biri ya ɗauku ba ɗan mutum ba, ai jariri a jikin uwarsa yake har abada. Wani irin sakaci aka yi har ma wai sai dai a nemo uwarsa, ba ma ita ce ta nemo ɗan ba, tana me aka zo aka ɗauke ɗan. To wannan mata da aka kama ta ɗauki ɗan jariri, muna fata hukuma a yi mata hukuncin da idaci.
Ya zuwa yanzu dai al'ummar Kano sun zuba idanu suna jiran irin ganin matakin da za a ɗauka akan wannan mata da ake wa lakabi da anti, da ma dai shi wancan turu da shine sila zuwan wannan mata unguwar, har ma dai da irin ƙazamin bizines ɗin da suke kullawa da sai gashi a shekarun jiya an tashi layinsu. Da al'ummar unguwar a halin yanzu suka farka dangane da dogon baccin da suke sharɓa, yadda shi Dominic ke ci gaba da cin karensa babu babbaka, musamman ma da yadda a halin yanzu ana zargin sa da dillancin jarirai. To wannan kenan. Mu kuma leƙa kotun majistirit mai lamba 16 ƙarƙashin mai shari'a Hajiya Talatu Makama, a inda aka gurfanar da matashin nan ɗan asalin ƙaramar hukumar Jikamshi da ya hallaka babansa kwanakin baya unguwar Tudun Yola a nan Kano. Alkasim Ya'u ɗan shekaru 22 a duniya, ɗan asalin garin Jikamshi da ke can jihar Katsina, sun zo nan Kano ne an kuma kawo shi asibitin Dawanau domin dai ganin likitan da ya shafa lokaci yana yi shi da mahaifin nasa marigayi, kamar da yadda suka saba ‘yan uwansa kuma suka tabbatar mana. Sai dai a waccan rana ta Juma'a jajiberin da lamarin zai faru ba su samu ganin likita ba tare da mahaifin nasa. Babban dalilin kenan da ya sanya su zuwa gidan wata gwaggwansa a can unguwar Tudun Yola domin dai su huta kafin wani makon, domin dai a makon ne aka shaida musu za su ga likita. 'Yan sanda dai suka ce laifin da Alkasim ya aikata ya saba da sashi na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Sanda ya ɗauki wani faffaɗan katako gami da raɗe baban nasa, haɗi kuma da wata roba, a inda ya dinga timurmusa baban nasa a ƙasa, har dai ƙara da ihun da mahaifin nasa ke yi ya sanya ragowar mutan gidan suka jiyo suka kuma shigo ɗakin kafin daga bisani su ci kwaikwaye shi Alkasim. To sai dai Alkasim kammala hakan ke da wuya ya kada baki ga mai shari'a, a inda yake cewa shi fa ya kamata a yarda da kalaman bakinsa, domin kuwa ba mahaifinsa ya kashe ba, kasancewar a waccan rana da abin ya faru, shi fa a ce wasa wai jihadi ya yi kuma kamata ya ma a yaba masa, domin ko wai ai shaiɗan ya hallaka maƙiyin Allah da ma'aiki, kaga kenan kowa ma ya huta, kamar da yadda nake tsammani a kalaman bakin shi Alkasim yana ta mammutsuka idanu a gaban mai shari'a. Da dai sauran kalamai masu nauyin da ni dai a nan mai sauraro ba zan iya furta su ba. Ranar 23 ga wata dai za a dawo kotun domin dai ci gaba da saurare. Bar kuma mu leƙa unguwar Kwajalawa can a yankin ƙaramar hukumar Ungwagwa nan Kano, a inda rikici tsakanin wani ladani da matarsa, a yanzu haka dai mai sauraro, ladani dai ya yi wa matarsa jini da majina da har ta kai ga ya karya ta. Ɗaya daga cikin ganau da suka shaida faruwar lamarin dai sun bayyana cewar ladan dai ya afka wa matan ne a lokacin da yake zargin cewa tsawon lokacin da suka ɗauka irin rashin ta idan da take masa, wai ai zuga ta ake yi, wanda kuma ba ta ganin ƙimar sa ballantana girmansa. Hakan ne ma ya sanya a waccan rana ladan da ya rufe ta da duka, wanda kuma kamar yadda ta shaida wa filin ƙwaryar ƙira ta sha mamakin duk irin soyayyar da suka yi da ita da ladan, daga bisani da ya ɗauko taɓarya ya dinga jibgarta da ita, dukan da a halin yanzu tana gadon asibiti.
Sunana Fatima Muhammad. Mun dan samu dan sa'in sa dai irin dai kamar haka dai miji da mata haka dai kwana biyu dai ba mu yi magana ba. Shikenan sai da daddare ban san zai dake ni ba. Mun riga mun kwanta. To bayan ma ya kusance ni a lokacin ya zo ya ɗauko taɓarya yake ta duka na saboda ban san ma lokacin da ya ɗauko abin dukan ba. Ina ta ihu, ina ta ihu, ina cewa a taimaka min. Ba ya ce sai na faɗi wane ne yake zuga ni nake mai rashin mutunci. Hakan dai a zafin duka sai na faɗi sunan maƙociyata na ce ita ce na. Shine a lokacin ya daina duka na. Da ya gama dukan na da ya ga jini ko ina ya dake ni. Duk dama a hanci na har cizo na ya a saman hanci zai cire ma hancin. Sai ya ce wai dan Allah wai in rufa mai asiri. Wai kan na faɗa. Wai idan sun zo wai in ce wai kawai wai bugewa na yi da taɓaryar ƙarfe ya dake ni.
To sai dai Malama Hawwa'u da ke zaman kakar ita Fatima ta bayyana cewa babban fatan su ne mahukunta da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam za su bi musu haƙƙin wannan lamari gudun wata rana kada a zo a yi aika-aika.
Ya ce shi kuɗi yana magani, duk inda za a kai shi tunda ina da kuɗi, kuɗi zai biya mishi buƙata. Haka ya faɗa jiya. Kawai hukuma ta shigo kawai a ƙwatar mata yarinya hakinta, shi muke buƙata, a cire mata hakinta a jikinsa. Kawai ya rabu da ita kuma ya mata magani ta warke.
To sai dai daga bisani shi ma mun so mu ji ta bakinsa, amma dai hakan ta gagara. Ya zuwa yanzu dai Fatima na gadon asibiti, wanda kuma ƙungiyar nan da ke kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, wadda ke da mazauni a birnin Geneva, ƙarƙashin jagorancin Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, ta bayyana cewa za su bibiyi lamarin tare da tabbatar da cewa mai haƙƙi an bi masa haƙƙinsa. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Maryam Sa'idu Tudun Wada Birgit. Daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya.